Example ne akan quotient rule. An baka tambaya 2x plus 1 over 1 plus 5x. Quotient dama na gaya muku shine za ku ga tambaya ta zo muku in a division, ma'ana wani abu over wani abu. So wannan kamar yadda muka yi a product rule, shi ma za ka ce solution, sai ka ce let u is equal to 2x plus 1, v is equal to 1 plus 5x. Daga nan matakin sai ka ce differentiation ɗin wannan, du over dx is equal to differentiation ɗin 2x zai zama 2 plus 0, tunda differentiation ɗin constant ko kuma number da ba ta da x shine 0. Sai now differentiation ɗin wannan shine dv over dx, shi kuma zai kuma 5, tunda differentiation ɗin wanda ba ta da x 0, 0 plus differentiation ɗin 5 mai x shine 5. To daga wannan matakin sai ka tuno formula ka na quotient rule da ya ce dy over dx is equal to v du over dx minus u dv over dx duka over v square. To daga nan yanzu za mu sassaka valuekan abubuwan nan da muke da shi a cikin formula. V mu canja ta, u mu canja ta, du duka mu canja, shine za mu samu dy over dx mu, wanda shi za mu yi a nan wurin. Dy over dx is equal to value na ta v ita ce 1 plus 5x, sai value na du over dx ita ce 2. Sai mu ce minus ne, ba kamar na product da yake da plus ba. Minus value na u shine 2x plus 1, sai value na dv ita ce 5, sai duka a ce over v square. Amma v dina shine 1 plus 5x gaba ɗayansu square. Dy over dx is equal to, sai ka buɗe bracket da wannan, zai bani 2 plus 10x minus 1 times 1 zai bada 10x, 10x another minus 5. To tun annan over 1 plus 5x square na wannan kasan kenan. To tun anan 10 ɗin na ta kashe 10 ɗin nan, tunda kamar 1 minus 1 ne. To daga nan abin da zai rage is equal to 2 minus 5 over 1 plus 5x whole square. To wanda shine dy over dx ɗin kai shine 2 minus 5 shine minus 3, minus 3 over 1 plus 5x whole square, kamar yadda wannan take. To wannan.